Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Na'am, Malam Uzairu, me kake cewa addainu biddain? Shine cinikin bashi da bashi. Kana bin bashi, kana bin mutum bashi, shi ma yana bin ka bashi. Ku kulla mu'amala akan wannan. Shine kamar sautarere. Kamar ka zo ka ce ka zo ku kulla mu'amala cewa za ka kawo min dilar takalma. Nawa ce dilar takalmar? Miliyan 1. Ya ce to shikenan, in ka kawo shikenan mun yi ciniki, ina bin ka dila, kai kuma kana bi na miliyan 1. Saboda kaga kai kana bin sa bashin dila, shi kuma yana bin ka bashin miliyan 1. Ba a kawo ba mana. To shine ya zamanto dainu biddain. Shi yasa aka ce sharaɗin cinikin salami, ka sai kaya da za a kawo maka bayan wani lokaci, ka biya kuɗin. Kuɗin ka biya kuɗin, kai ne tsakaninka da Mubarak. Dama dilan takalma ne, zai kawo maka takalma, zai kawo maka takalma. To sharaɗin ya kawo maka takalma farkon Ramadan, ka bashi kuɗin tun yanzu, ka ba sa kuɗinsa. Don ai a mu'amalar ciniki ce, ba alkawari ne kai ba. Saɓanin alkawari, idan alkawari ne kai, ka ce in farkon Ramadan na yi alkawari zan sai dilar takalma daga wajenka, zan ba kulla ciniki ba, zai iya gaya maka farashi, ka ce to ni kuma na yadda zan saya a wannan farashin. Ba kulla ciniki ba, wannan ya halatta, alkawari ne ba bashi. Saboda haka idan farkon Ramadan ya zo, tunda ka yi alkawari, Mubarak zai zo ya ce maka to ga dila, ka cika alkawarinka. Idan ka ce ai a kai ka gaya mun a miliyan 1, ni kuma gaskiya na same ta a 900,000, don haka ba zan saya ba. To a lokacin nan shi kuma Mubarak, tunda akan dilarka, akan alkawarinka ya so dilan nan, sai je ya sayar da ita a 900,000, bai samu ya sayar da ita gare ka a miliyan 1 ba, wannan asarar ta 100,000 ya halzince ka, sai ka biya shi, sai ka biya shi, saboda karya alkawari da kai. Amma wannan mu'amalar ta halatta, tunda ciniki alkawari ne kai, ba ciniki ba. Amma in kuka kulla ta da sigar ciniki, na saya, shi kuma ya ce to ni kuma na sayar maka, zan kawo maka farkon Ramadan, kun ga kun kulla ciniki, wannan ciniki ya lizimce ka. To dole ne a lokacin nan ka bashi miliyan 1. Ɗan jinkirin da za a yi, za a yi maka jinkirin kamar yadda Malik ya ce zuwa kwana 3, kwana 2 ko 3, ka je ka kawo kuɗi. In ya wuce haka, to ya zama to ɓataccen ciniki, ya zama to addainu biddain, ya zama to addainu biddain.
Kuma idan ya kawo kuma kaza, yana da dama ya ki sai mun ya sayo wani ko kuwa?
Ba shi da dama, ai ya kulla ciniki, kaya ba nasa bane, an riga an kulla ciniki. Ko ya samu wanda zai ninka masa, ba shi da haƙƙi. Alƙawari ne. Alƙawari ne. Shi kuma da ya ce a miliyan 1, ko yayin da ya je wajen mutanen China ko wajen 'yan China ko 'yan Aba, da ya je sai ya samu kuɗi ya hau, ya zama to miliyan 1 da 100,000. Ba shi da damar ya zo ya ce to kai kuɗi fa ya canza, sai ka ƙaro min 100,000. Ba ka da 'yanci, ya an ƙulla ciniki. A to wannan dai shine shari'a, ita ce shari'ar salami. Yau ba ka gani Alhaji Bello yana faɗa, sun fa yadda fa, sun fa amince, an yadda fa. Na'am. Ai na kashe wayar ne. Na bari in kunna. To wannan ya ce ina sayan kaya a kamfani da kuɗina, kuma ina raba ya customers ɗina, amma bashi. Daga baya sai kamfani ya ƙara kuɗin kayan bayan na raba wa customer akan farashi ƙasa da abin da na raba ma customers. Ya halatta ni ma na ƙara ma customers ɗina farashi akan kayan da na basu domin kada na yi asara? Ai yayin da ka ba su kaya, Akan kuma ka gaya musu ga kuɗi da za su biya, kun riga kun ƙulla ciniki. Saboda haka yayin da customer, yayin da kamfani suka ƙara maka kaya, ai ka samu wa'annan kaya daga kamfani akan farashin farko ne. Saboda haka kada kai kwaɗayin cin cewa za ka ci ƙarin riba bayan ka ba su ka ce za ka ƙara musu kuɗi. Kamar yadda kai ma a cikin kaya ne da suka zo maka da sabon farashi, wannan kaya da suka zo da sabon farashi shine za ka ba mu mutane, za ka ba su da sabon farashi. Amma wanda ka riga ka ba su da farashin farko, kun riga kun ƙulla ciniki, za ka bi su bashi ne akan kuɗin da kuka riga kuka ƙulla ciniki a kansu. To wannan ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, amin. Idan mutum ya yi ciniki da wani suka amince da farashi amma ba a yi kuɗin kayan ba, an yi wannan aiko? Ina so a sa wasu uncles ina, to ai ita ce dai. Na?
Bata shiga ba ma anan, za ta ce wata tambayar nan ai yanzu aka kunna wayan. Yawwa, yanzu ya shigo.
To wannan ya ce ina tambaya akan kyauta da ake ba wa jami'an gwamnati, musamman wanda suke da alaƙa da an so haƙƙin wanda aka zalunta. Shin kuɗin da ake ba su a matsayin kyauta bayan an sowa wanda aka zalunta haƙƙinsa halal ne ko haram? Duk da gwamnati tana biyan su kuɗin wannan aikin da suke a wannan kuɗin haramun ne. Wannan kuɗin haramun ne domin abinda aka ba su, abinda suka yi na karɓo ma mai haƙƙi haƙƙinsa, wannan wajibi ne a kansu saboda an biya su akan wannan. Don haka su karɓi wani abu daga wajensa ya zamanto wato al'aklu bi shafa'a, ci da ceto kenan. Wannan shine ci da ceto wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Don haka wannan bai halatta ba. Idan ma har an ba su, in har an ba su ba yadda za su yi sai sun karɓa, in sun karɓa su bayar da shi sadaka, kada su ci, kada su ciyar da iyalansu. To alhamdulillah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓan addu'ar bayinka, sa'a ƙarshe ta ranar Juma'a. Allah karɓi addu'o'inmu, Allah ka biya mana buƙatunmu, Allah ka ji kanmu, ka ji kan magabatanmu, Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu wanda kuma suke rayuwa. Allah ka inganta mana lafiya, Allah ka inganta mana lafiyar su, mu ma Allah ka inganta mana lafiya. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwanmu Dr. Disina, mahaifiyarsa ba lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya, Allah ka inganta mata lafiya, Allah ka tayar da kafaɗinta. Akwai ɗaya daga cikin 'yan uwanmu wanda yake halartar waɗannan majalisai na wannan masallaci, an kwantar da shi a asibiti, shi ma ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai masu bukata, ɗaya daga cikin ofisoshin jakadanci, Allah muna roƙonka Allah ka biya musu bukatarsu. Akwai ɗan uwa Shamsuddin Kankara, ɗan uwanmu ne shi ma wanda yake bibiyan waɗannan karatuttuka, ba lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Akwai abocin wannan majalisi Abdul Nasir Abubakar Iliyasu ya rasu, Allah ka gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa. Akwai mai neman addu'a akan abin da yake nema wajen Allah, muna roƙonka Allah ka biya masa buƙatarsa, damuwar da yake ciki Allah ka yaye masa. Akwai ɗan uwa da yake neman addu'a akan tsari da kariya akan abubuwan da suke fuskantarsa, Allah ka ba shi kariya, Allah ka shigar da shi cikin kariyarka da tsarinka. Akwai wanda suke neman addu'a akan kasuwancinsu, Allah ka ƙara ma kasuwancinsu albarka, Allah ka buɗa musu. Allah kasuwancinmu musamman a wannan gari namu Allah ka buɗa shi. Allah muna roƙonka ka buɗe hanyoyin arziki musamman ga samarinmu. Allah ka buɗe hanyoyin arziki, hanyoyin sana'a ga samarinmu. Allah masu neman aure Allah ka yassare musu, maza da mata masu neman aure Allah ka ba su, masu neman haihuwa Allah ka azurta su da zuriya tayyiba.
Wanda suke fuskantar ɓaci tsakaninsu da tsakanin rayuwar aurensu, Allah ka daidaita su. 'Yan uwa waɗanda saɓani ya shiga tsakaninsu yake nema ya zama adawa, Allah ka daidaita su. Allah ka daidaita su, ka dinganta zumuncinsu. Iyaye waɗanda suke fuskantar juya baya da rashin biyayya daga 'ya'yansu, muna roƙonka Allah ka daidaita su, Allah ka shirye su. Allah, wannan barna da muke fuskanta a ƙasarmu ta fuskan miyagun ƙwayoyi, Allah ka yi mana maganinta. Masu fataucin waɗannan miyagun ƙwayoyi, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka talauta su, Allah kakka ba su ikon wannan barna da suke yi. Allah, waɗanda suka ɗauki makami a kanmu, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah, wanda kuma suke fuskantar wannan ƙasa tamu da barazana, muna roƙonka Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka ije sharrinsu daga gare mu, Allah ka shagaltar da su da kawukansu, Allah ka aiko musu da fitina da za ta kawar da hankalinsu daga gare mu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka sanya mana albarka a rayuwarmu, ka sanya mana albarka a dukiyoyinmu, ka sanya mana albarka a iyalanmu, ka sanya mana albarka a zuriyarmu, ka sanya mana albarka a iliminmu, ka sanya mana albarka a garuruwanmu. Allah, wannan gari namu Allah ka kare shi, Allah ka sanya, ka yawaita albarkarsa, Allah ka sanya albarka a cikin wannan gari namu, Allah ka ba da kari, Allah ka ba shi kariya da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Masu neman waɗanda duk kuma suka waɗanda dukkan waɗansu buƙatu waɗanda muka gaya maka ya Allah, da wanda ma suke wanda ma ba mu sani ba na wani alkhairi da kake bayar da shi ga bayinka a wannan sa'a, Allah ka ba mu. Dukkan wani sharri da ba mu nemi tsari daga gare shi ba, wanda kake tsare bayinka daga gare shi a cikin wannan sa'a, Allah ka tsare mu daga gare shi. Allah ka yi mana muwafaqa a cikin rayuwarmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.